سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الحديث هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد صليت إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يومنا 24 ga watan Ramadan, hijira 1444, wanda ya zo 15 ga watan 4, 2023. Kafin mu shiga karatunmu, akwai saƙo daga Majalisar Da'awa da kuma kula da sababbin musulunta da gidan marayu na Da'awa and Relief Organization, cewa akwai buƙatar jama'a su bayar da tallafi domin kula da waɗannan marayu guda 60 da suke rayuwa a cikin gidan marayu, da kuma marayu guda 750 da suke cikin gari waɗanda ake ba su tallafi amma ba a ɗaukar nauyinsu gaba ɗaya, da kuma waɗanda suka karɓi addinin Musulunci mutum 70, mutum 70, maza 55, mata maza goma, maza mata kenan, mata 55, maza 15, total 70 zuwa yanzu. Abin da ake buƙata na tallafi ta ɓangaren abin da ya shafi sababbin wato gidan marayu, abin da ake kashe musu a shekara wanda ya shafi kamar masara, shinkafa, makaroni, taliya, wake, man gyaɗa, manja, gero, kayan shayi, suga, kayan miya, itace, na kula da waɗannan wato marayu guda 60 a tsawon shekara ana buƙatar miliyan 17 da dubu 337. Sauran kayayyakin amfanin gida kuma wanda ya haɗa kiwon lafiya, tufafi, sabulun wanka, sabulun wanki, kayan tsaftace banɗaki, man goge baki da buroshi, school bus, wato kuɗin mai da gyaran mota kenan, da kula kuma da gidan gaba ɗaya. Shi kuma ana kashe miliyan 5 da dubu 529 da 900 ake buƙata. Total ya zo miliyan 22 da dubu 866 da 900. Wa zai iya ɗaukar nauyin ya biya wannan na shekara gaba ɗaya? Miliyan 20 ne kaɗai da biyu kacal. Miliyan 22 ne kacal. Ya to fom ɗin takara ma nawa ne? Ka gani, fom ɗin takara ma hada na miliyan 100. Amma ɗaukar nauyin marayu guda 60 da abincinsu da suturarsu da maganinsu da komai, miliyan 22 da dubu 866 da 900. Wanda Allah ya bashi iko zai iya ɗauka gaba ɗaya, ga akawun ɗinmu nan na wato gidan marayu da kuma akawun na shi kwamitin da'awa da kuma mutane guda uku da su kaɗai muka yadda a tuntuɓa a kan wannan lamari. Ka a tuntuɓi kowa, ka kuma a ba kowa kuɗi, kuma ka a sa wa kowa kuɗi a akawun ɗinsa. Iya wannan akawunt guda uku kaɗai da kuma waɗannan mutane guda uku kaɗai muka yadda a tuntuɓa a kan harkar marayu. Na farko akwai Dr. Muhammad Lawan, akwai Alhaji Mai Gari Muhammad, akwai Dr. Babayo Kolo. Waɗannan mutum uku su kaɗai ne ake iya tuntuɓa. Ko ka tuntuɓi wani, sai dai ya haɗa ka da su, amma kakkai dealing na ko sisi da wani in ba waɗannan mutum ukun ba: Dr. Muhammad Lawan, Alhaji Abubakar Mai Gari Muhammad da Dr. Babayo Kulo. Ga kuma lamban wayansu zan karanta.
Kuma 'yan social media za su rubuta mana domin a ga yana wucewa. Dr. Muhammad Lawal lambarsa ita ce 080, ku ɗauka ku 'yan abin nan, 080 27 91 31 76, 080 27 91 31 da 73. Ita ce lambar Dr. Muhammad Lawal, 76, ƙarshe 76. Sai kuma lambar mai gari, Alhaji Mai Gari Muhammad, 080 34 96 69 kai, 080 34 69 98 06. Haka ne ko? 080 34 69 98 06 ita ce lamba Alhaji Mai Gari Abubakar Muhammad. Sai kuma lambar Dr. Babayo Kolo, 080 34 29 73 44. Zan maimaita: 080 34 29 7344. Bankunan kuma da za a amfani da su bankuna ne guda uku. An ka akwai Jaiz Bank, akwai First Bank, akwai Taj Bank. Kuma za a ga Da'awa and Relief Organization shine zai fito a jikin ƙasa. Na Jaiz Bank shine 0000 guda huɗu, sai kuma 40 53 28. Zan maimaita: 00 guda huɗu 40 53 28, Jaiz Bank. Sai First Bank, 2024 2024 17 94 41, 2024 17 94 41 shi da First Bank. Sai Taj Bank, 00 guda uku 380 380 85 87. Zan maimaita: 000 guda uku 38 08 587. Wannan su ne bankuna guda uku alƙarshin Da'awa and Relief Organization da ko mutum uku kacal da suke da mas'uliya akan wannan amana da muka danka musu na kula da wannan gida na marayu, wanda akwai mutane waɗanda ake kula da su, ɗaukan nauyinsu 100%, su 60 a cikin wannan gida suke rayuwa tun tsawon waɗannan shekaru sama da 10, ko sun fi shekara 10 yi an yaya wasu sun tafi jami'a ma. Kwanan nan ma akwai za mu godiya ga Alhaji Musa Majiya mai Khadija University, wanda ya bamu wato a me ake kiransa, gurbi na ɗalibai mata guda biyu domin su karatu a university sa kyauta. Da haka wannan jami'a ta Khadija University da ke Jigawa, muna addu'an Allah ya ɗaukaka ta. Yadda ya saka marayunmu guda biyu a cikin wannan jami'a tasa su yi karatu kyauta, Allah ta'ala ya bunƙasa wannan jami'a, ya kuma ɗaukaka ta, ya sa mata albarka, ya ci gaba da tallafawa mutane. Ba mu kaɗai ba, ya ba ƙungiyoyi da dama, amma mu muna godiya a madadinmu da kuma madadinsu baki ɗaya. Sannan akwai marayu na cikin gari, su ma ana ba su tallafi gwargwadon abin da aka samu. Wannan abu fan an samu ne a yi. Su na cikin gari sai an samu ake yi, in ba samu ba sai a ba su haƙuri. Amma su wannan na cikin gidan dole ne mu yi, saboda baya da tunda ba sallama su zami ba, suna hannunmu ne kamar yadda iyalanmu suke hannunmu. Akwai tallafin abinci, akwai tallafin ilimi, akwai tallafin kiwon lafiya, akwai tallafin kayan sallah. Inda son so ne, marayun nan 750, inda son samu ne, kowa a bashi tallafin 20,000 a shekara. Tallafin abinci a bashi 20,000 ya je ya sayar da zai yi. Nawa kenan duk wata? Bai ma kai 2,000 ba duk wata kenan. Sannan tallafin ilimi aƙalla a bashi 1,500 a shekara. Ko? Tallafin kiwon lafiya 5,000 aka tanada ma kowane maraya ɗaya a shekara.
Tallafin kayan sallah kuma a bashi a masa na 5,000, shi ma a so ɗaya a shekara. In aka tattara waɗannan marayu guda 750, ta ɓangaren tallafin abinci suna buƙatar miliyan 15. Ta ɓangaren tallafin ilimi suna buƙatar miliyan 11,250. Ta ɓangaren tallafin kiwon lafiya suna buƙatar miliyan 3,750. Ta ɓangaren tallafin kayan sallah suna buƙatar miliyan 3,750. In an tattara gaba ɗaya waɗannan marayu guda 750, duk muna da sunayensu da fom ɗinsu da rijistarsu da gidajensu da komai, suna buƙatar tallafi a shekara miliyan 33,750 kacal. Ina sa kacal ne saboda wasu a wurinsu kacal ɗin ne. A wajen bikin aure ma kawai sai a kashe waɗannan, ko a liƙe su ma, a liƙa su. In a dala ne ma nawa ne? Saboda haka su kuma wannan ɓangaren marayu kenan na cikin gida da na cikin gari. Marayu fa suna da yawa waɗanda muka iya muka, waɗanda za mu iya muka ɗiba a cikin wannan. Sai ɓangaren waɗanda suka karɓi addinin Musulunci. Kun san wani zai karɓi addinin Musulunci, daga nan a koya masa ya tashi ya tafi. Wani kuma ya karɓi addinin Musulunci, korarsa ‘yan uwansa suke da danginsa, su ƙwace gidansa, su ƙwace sana'arsa, su ƙwace komai, su tsiyata su tsare ta su koro mana shi. To musamman mace ba ma barin ta tafi ko ina. Fa in alimtumuhunna mu'minatin fala tarji'uhunna ila al-kuffar, la hunna hillu lahum wa la hum yahilluna lahunna. Allah ta'ala ce idan mace ta zo ta musulunta kuka tabbatar mumina ce, to kada ku mai da ita zuwa ga kafirai, ba sa halatta a gare su ba, ba sa halatta a gare su. Wa atuhum ma anfaqu, in ma sun ce sun kashe musu kuɗi, Allah ya ce ku musulmi ku tara ku biya. Idan wani ta zo ta musulunta aka ce sai an biya, akwai kuɗin da ake binta, to sai mu biya domin mu ci gaba da kula da ita. Kuma kun shina a nan masallacin an sha ɗaura ma irin waɗannan aure, a ba su ilimi, wasu ma sun kai matsayin masters a hannunmu, wasu na digiri, wata ma tana masters ko wata tana masters, wasu na digiri, matakin digiri, wasu NCE, wasu diploma. Duk kuma irin waɗanda suka zo suka musulunta nan ne nauyinsu ya dawo kanmu, al'ummar musulmi gaba ɗaya. To abinda waɗannan sababbin musulmi guda 70, mata sun fi yawa, su ne 55, maza 15. Suna buƙatar abinci a shekara, kowa muna ƙaddara mu kashe masa 25,000 sau 70, ya zama miliyan 1,750. Ta ɓangaren kuma ilimi muna iya kashe musu 15,000 biyar, kowane mutum ɗaya 15,000 sau 70 shi kama miliyan 1,050,000. Sai ɓangaren kiwon lafiya wanda muke ganin mu kashe musu 12,000 kowane mutum ɗaya, sau 70 ya kama 840,000. Sai ɓangaren sutura wanda muke ga a shekara a kashe musu 15,000 biyar, sau 70 ya kama miliyan 1,050,000. Sai sauran bukatu na yau da kullum, omo, sabulu, man shafawa da sauransu da sauransu, tunda mata ne da abubuwan da suke buƙata na tsafta da kwalliya da sauransu. To akwai ana buƙata a kashe 800, 8,400, sau 70 ya kama 588,000. Tafiye-tafiye domin zirga-zirga, wani sai ga in ya musulunta yana wata jiha, sai an yi ta zirga-zirga, a je a zauna da iyayensa, a zo a zauna da ita, wani ma sai an ɗauki lauya ya shiga an ta tattauna, wani ma sai an je kotu, wani ma sai an yi shari'a. Ƙarƙashin wannan zirga-zirga a shekara ana za a iya kashe 220,000, wanda ya haɗa da kuɗin mai da makarantarsu, 420,000. Sai ɓangaren aurarwa, wanda muke tunanin matan akwai waɗanda za a aurar da guda 15 ko? Akwai guda 15 da sun samu miji. Ɗazuma wata ta turo a taron da muka yi na 'yan Hizba cewa ita za ta musulunta amma da sharaɗi sai ɗan Hizba zai aure ta. To na zagaya na kalli 'yan Hizba na ce, yaya 'yan Hizba? Ko ni in zaɓo? Na ce to yadda kika sa sharaɗi ba za ki musulunta ba sai ɗan Hizba zai aure ki, mu ma muna da sharaɗin da za mu sa miki domin mu tabbatar da gaske kike yi. Kuma za mu zaɓo miki ɗan Hizban da muka tabbatar shi ma da gaske yake yi, domin zai zama wakilinmu ne a tare da keke, kuma wakiliyanmu ce a tare da shi. Ka samu matsala. To da haka na ce 'yan Hizba yanzu su rubuto me? Rubuto application ko?
Saboda haka ita kuma ta musulunta sai an koya mata addini, mun tabbatar ta nutsu, ta karantu, ta kafu a musulunci, imani ya zauna. Fa in alimtumuhunna mu'minatin. To in yaso sai mu ga dan hisban da ya dace sai a bata insha Allah. An na kawo musu kissar Nana Ummu Salama. Nana Ummu Salama lokacin da Abu Talha, a Ummu Sulaimin kai, Ummu Sulaimin mafiyan Anas, lokacin da Abu Talha ya zo ya ce yana son zai aure ta bayan rasuwar mijinta Malik, Anas bin Malik, to Malik din mahaifinsa. Sai ta ce masa, to ka gani musulma ce, kai kuma gashi ba musulmi ba ne, amma in ka yadda ka musulunta, to na yadda musuluncin ka ya zama shine sadakin auren. Ka je ka samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ka bayyana musuluncinka. Da aka yi tafi a cikin Ahkamul Jana'iz ya kawo, ya taho fuskarsa tana annuri, tana sheƙi. Sahabbai suka ce wannan mutumin da ganin alama zuwa ya musulunta, don kowa ya san shi a gari mutumin arziki ne, amma lokacin bai karɓi musulunci ba. Da ya zo sai ya gaya wa Annabi alaihi salatu wassalam daga wajen Ummu Sulaimin yake, kuma sun tattauna, ta yadda za ta aure shi amma in ya musulunta, kuma ta ce musuluntarsa shine sadakin auren ma. Allahu akbar! Kun ji wani aure mai albarka. Kai kalmar shahada a baka aure. Malam, kalmar shahada ba ƙaramin tsada gare ta ba. La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ita zaka faɗa kawai shikenan, ba kayan lefe, ba kayan mun gani muna so, ba komai, sai kenan ka samu amarya. Annabi alaihi salatu wassalam ya tambaye ta, haka kuka yi da shi? Ta ce haka muka yi. Sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce to bismillah, sai ya karɓi kalmar shahada, ya musulunta, aka ɗaura musu aure, ya tafi da amaryarsa gida. Sahabbai suka ce wannan auren yana cikin auren da muke kirgawa mai albarka, aure mai albarka kan auren da aka yi shi da kalmar shahada. To muna son mu aurar da ƙwaya 15. Za a aurar da waɗannan guda 15, kowace a matsakaicin farashi muna so a kashe mata 300,000. Yayi yawa?
Kaɗan dai, malam.
Yayi kaɗan? 300,000? Auren 100,000, to ayo na talaka ne.
Je kaɗan, malam.
In za ku cika sai ku cika, amma mun yi proposal mu kashe wa kowace a matsayin dai tallafi, mu kashe mata 300,000. Inda zai yi wani ya ce a kara makalla na ɗaga farashin kowace a kashe mata miliyan 1 ɗaya, sai mu ce alhamdulillah, kawo miliyan 15 a sa rana aure a zo da su a aurar da su a nan masallaci. To amma yanzu a matsayin mu da ba mu da shi, roƙo muke yi al'umma musulmi su taru su yi, mun sa a matsayin 300. Amma in akwai wanda zai iya biyan fiye da haka ya ƙara, to mu za mu yi marhaban da haka, domin 300 gaskiya ba isa za ta yi ba. To amma wai da gado, har da gado a ciki da katifa, waye wannan lissafin?
Shi ne 300,000.
Saboda gado ma ƙwaya ɗaya na san akwai na kusan 200 ma, shine matsakaici. To katifarsa ma ta kai 60,000.
Kuɗin ba kujeru.
Ba kayan kicin, Ba kujeru. Kara makalla, wannan lissafi a ƙara duba shi, ko tsohon lissafi kuka ɗauko? In an samu kuɗin sai a ƙara. Yanzu dai proposal ɗin da aka yi, kowace za a kashe mata 300,000, sau 15 shi ya ba da 4,500,000 total. Ka ware mana matsalar duka waɗannan sababbin musulmi ta ɓangaren iliminsu da abincinsu da kiwon lafiya da sutura da sauran buƙatu da tafiye-tafiye har auren, miliyan 10 kacal da 198,000. A wajen wani kacal ne wannan. Kawai cek zai baya ce a tura masa akawun, ya tura, kuma a zo a ɗaura auren a nan, kowa ya gani ga su nan. Saboda haka muna godiya da al'ummar musulmi da suke ta ba da tallafi. Kullum ana saka wani abu, mai 1,000, mai 5,000, mai 10,000, mai 100,000, mai miliyan 1, mai miliyan 2. Mutane suna ba da tallafi daidai gwargwado. Ana musu godiya, a ci gaba da tallafawa. Waɗanda wannan karatu zai je musu ko ina, a shirye muke, ko ina kake mu zo mu same ka ta hannun waɗannan wakilan namu guda uku da na karanto muku sunayensu da kuma account number da muka rubuta. Kana iya kiransu a koda yaushe, lambobinsu a buɗe suke, za su kira. Allah ta'ala ba mu ikon tallafawa. Allah ya ɗaukaka musulunci da musulmi. Allah ya ƙasƙanta kafirci da kafirai. Allah ya kawo mana zaman lafiya da alkhairi. Allah ya sa mu yi kyakkyawar rayuwa, mu yi kyakkyawan ƙarshe. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Muna nan dai a cikin wato aya ta 200 da 31 zuwa 232. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو سرحوهن بمعروف ولا تمسكوهن ضرارا لتعتدوا ومن يفعل ذلك فقد ظلم نفسه ولا تتخذوا آيات الله هزوا واذكروا نعمة الله عليكم وما أنزل عليكم من الكتاب والحكمة يعظكم به واتقوا الله واعلموا أن الله بكل شيء عليم.
Allah subhanahu wa ta'ala a cikin wannan aya ya bayyana mana hukuncin kome bayan an yi saki ɗaya ko saki na biyu, a inda mutum aka ba shi dama su daidaita su shirya.
Na'am.
Idan an fahimci komawar ta fi alheri, to sai a shirya a koma. Idan kuma an ga komawar ko ci gaba da auren ko komen ba alheri, sai a ƙyale ta ta ƙarasa iddata ta yi gaba, Allah ya haɗa ta da abin da ya fi alheri shi ma haka. Wai za ɗallaƙatumun nisa'a, idan kuka saki mata, alkhitabu huna li'ammatin nasi, wannan umarni ya shafi kowa da kowa musulmi, ko a ina kake a duniya Allah yana baka wannan umarnin ko yana baka wannan ka'ida ko wannan doka.
Na'am.
Wa iza ɗallaqatumun nisa'a, idan kuka saki mata, fa balagana ajalahunna, suka kai ƙarshen wato iddasu, ma'ana suka kusa da ƙarshen idda. An fassara balagana a nan da ma'anan kusa da gamawa, domin an riga an gama, ai ba magana kome kuma. Wasu kuma suka fassara in sun gama jinin al'ada na uku kafin su yi tsarki, don a zahiri sun gama al'ada uku, amma damar ta kafin ta yi wanka ne ga waɗanda suka ɗauka yin haida uku shine a tsarki uku ne, wato sai an yi haida uku sannan an yi tsarki sannan aka fita daga wato idda. To Allah ta'ala ce fa amsiku hunna bi ma'rufin, ku riƙe su, ma'ana ku mai da su bi ma'rufin, da wato kula da sanannen abu a shari'a, wato za ku zauna da su lafiya, ba cuta ba cutarwa. Aw sarrihuhunna bi ma'rufin, ko kuma ku sake su ku bar su, wato su ƙarasa idda su, shi ma bi ma'rufin, tare da kula da wato abin da yake sananne a shari'a, ba cuta ba cutarwa. Waɗannan damammaki ne guda biyu Allah ta'ala ya bawa wanda rayuwa aure ta kai ga an kasa daidaitawa har aka yi saki, kuma amfanin saki da hikimarsa domin kowa ya samu kwanciyar hankali ne, kowa ya fita daga takura. To idan sai aka ga cewa kuma ai bayan an yi sakin, wannan dama da Allah ya bayar na sai ta yi jini ɗaya na al'ada, sai ta yi al'ada na biyu, sai kuma ta ga al'ada na uku, in ta ga al'ada na uku shikenan ta gama idda, ko sai ta gama al'ada na uku ta yi tsarki ta yi wanka sannan ta gama idda. To a wannan fatarar da wannan zamanin Allah ya ba mutum dama su shirya da matarsa. Shi yasa ba a so ta fita daga gidan, ake son ta zauna. Domin shi saki da kuke ganin sa nan, malamai sun ce akwai at-talaqul mu'allaq. Me at-talaqul mu'allaq? Saki ratayayye. Mutum ya ce wa matarsa in kin fita, in kin fita a bakacin aurenki. Wato ya jingina aiki zuwa gare ta, ko ya jingina aiki zuwa gare shi, ko ya jingina aiki zuwa ga wani. Shi ake kira at-talaqu al-mu'allaq. In na yi kaza kin saku, ko in kin yi kaza kin saku, ko in wane yayi kaza kin saku. Ma'ana ya allakanta sakin akan faruwar wani aiki daga gare shi ko daga gare ta ko daga wani. Wannan shi ake kira at-talaqu al-mu'allaq ala sharɗin.
Sai kuma talaqul munajjas, ba wani sharaɗi, kawai mutum ya ce wa matarsa, ke na gaji haka, na sake ki. Wannan shi ake kira at-talaq al-munajjas, babu wani sharaɗi, ba wata doka, ba wani kaza. Na uku, at-talaqul mudaf ila al-mustaqbal. At-talaqul mudaf ila al-mustaqbal, mutum ya ce gobe ko ƙarshen watan Ramadana zai saki matarsa, ko nan da shekara ɗaya, ko nan da wata 3, ma'ana ya sa lokaci mai zuwa, in lokacin ya zo shikenan ya saki matarsa. Wannan shi ake kira at-talaqul mudaf ila al-mustaqbal. Ka jingina saki zuwa ga wani lokaci mai zuwa a nan gaba, ko ka jingina saki bisa faruwar wani abu, in ta yi kaza, ko in ka yi kaza, ko in wane ya yi kaza a bakacin aurenta, shi ake kira wato al-mu'allaq ala shartin, sai munajjas. To sannan saki akwai sarihi, akwai kina'i. Akwai wanda zai fito ƙarara ya ce wa matarsa ya sake ta, ko ya rabu da ita, ko ya sauwaƙe mata. Bayan wannan lafazin guda uku, wanne ne Bahaushe yake amfani da shi in zai saki matarsa? Ya ce ya sake ta, ya sauwaƙe mata, ya na?
Ya sallame ta.
To in ya sallame ta saki ne? Kalman ya sallame ta, sallama ba ta ɗaukan wata ma'ana sai saki. Amma ya sauwaƙe mata, ya sake ta, ya rabu da ita, wannan duk yana ɗaukan ma'anan saki ne ƙarara. Amma ya ce tafi gidanku, tafi gidanku, to wannan zai iya ɗaukan ma'ana biyu. Da haka ba za a ce saki ba ne sai an tambaye shi. Tafi gidanku a yi miki faɗa, ko tafi gidanku ki gyara halinki, ko tafi gidanku sai na zo, ko tafi gidanku sai na huce, ko tafi gidanku sai kin huce, ko tafi gidanku sai albashin ya samu na wata. Kaga zai ɗauki ma'ana da yawa. Da haka wanda ya faɗi wannan sai a ce to me kake nufi? Ilhaƙi bi ahaliki, to wannan yana ɗaukan ma'anoni da yawa, sai ya ce saki yake nufi. Sannan akwai kuma raja'i, akwai ba'in. Akwai sakin da kake da damar kome, akwai sakin da kuma babu damar kome. Ita ma bai nuna akwai sugura, akwai kubra.
Na'am.
Sannan akwai sunni, akwai bid'i. Akwai sakin sunna, akwai sakin bid'a. Na muku bayanin su kusan kashi 10. Akwai kuma at-talaqur raja'i, shine ma yajuzu ma'hu lizawji raddu zawjatihi fi iddatiha min ghairi isti'nafi aqdin jadidin. Malamai suka ce abin da ake kira saki raja'i, ma'ana sakin da kake da iko ba tare da an sake sabon ɗaurin aure ba, matarka ba ta gama idda ba ka ce ka mai da ita, to wannan shi ake kira saki raja'i, ba tare da an sake sabon ɗaurin aure ba. Akwai shi Alƙur'ani, akwai a sunna, akwai a ijma'in malamai. Alƙur'ani wannan aya, wa bu'ulatuhunna ahaqqu bi raddihinna fi zalika. Mazan su suka fi cancanta su mai da su in aradu islaha, da kuma nan fa amsikuhunna bi ma'rufin aw sarrihuhunna bi ma'rufin. A sunna kuma murhu fal yuraji'ha. Lokacin da Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara masa yarda, da babansa Sayyidina Umar, Allah ya ƙara musu yarda.
Amin.
Abdullahi dan Umar yayo aure, sai ya zama kuma Sayyidina Umar bai gamsu da matar da ɗansa Abdullahi dan Umar ya auro ba, sai ya ce masa ya sake ta. Shi kuma Abdullahi dan Umar ya ƙi sakinta da farko. Saboda haka sai ya zo ya tambayi Annabi alaihi salatu wassalam cewa mahaifina Umar ya ce in saki matata. Sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce je ka sake ta. Abdullahi dan Umar ya zo ya sake ta tana al'ada. Sai kuma Sayyidina Umar din ya dawo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda ba a yin saki a cikin al'ada. Sai zo ya tambayi Annabi alaihi salatu wasallam cewa ya sake ta tana cikin al'ada. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce murhu fal yuraji'ha, ka je ka umarce shi ya mai da ita har sai ta gama wannan jinin da aka sake ta tana yi, ta yi tsarki, ta kuma yin wani, ta yi tsarki. To daga nan ne in an daidaita shi kenan, ba daidaita ba sai a rabu. To sannan wacce za a saka sai an duba sharaɗi guda shida wajen kome. In sharaɗin nan, wasu sharaɗin na korewa ne, wasu na tabbatarwa ne, amma sai waɗannan abubuwan guda shida sun faru sannan ne ake da ikon yin kome. Na ɗaya, an ta kuna raja'atu ba da talaƙin raja'i, ya zama sakin wanda ake iya yin kome ne. Idan ba saki ba ne wanda ake yin kome, to ko ka ce ka mai da ita ba ta koma ba. Sannan an tahsular raja'atu ba'da dukhuli bi zawjatil mutallaqa. Matar da kake ikon ka mai da ita sai wacce ka aure ta kuka tare.
Amma in ka aure ta buku tare ba ka sake ta, to ba magana komai. Iza tallaqtumul mu'minati, iza nakahtumul mu'minati thumma tallaqtumuhunna min qabl an tamassuhunna fama lakum alaihinna min iddatin ta'taddunaha famatti'uhunna wasarrihuhunna sarahan jamila.
طلق فما له
Idan aka ɗaura maka aure da amarya, ko budurwa ce ko bazawara, sai zama bata tare ba ka sake ta, to wannan sakin da kai mata bata tare ba, ba za ka ce ka mai da ita ba, domin dama sakin an riga an gama shi, nan take ma tana iya aure tunda babu idda a cikin wannan wato sakin. Sannan sharaɗi na uku, ya zama an takuna raja a sana'a fatratul idda, ya zama koman an yi shi ne a tsakanin lokacin da shari'a ta amince, shine daga saki na ɗaya. Dama an ce sakin sunna ka sake ta tana cikin tsarkin da ba a yi mu'amala aure da ita ba, shine sakin sunna. Ko tana da ciki, shi sakin mai ciki hatsarinsa, saki yayin ka saki mai ciki yayi, amma nauyin da zai biyo kanka ya fi 20. Bisa wanda ya zo ya saki mata sance tana da ciki, ya ce eh, na lissafa masa, ya ce ai to ka ƙara a fasa. Gara makalla wani abubuwan da ka lissafa, na ce to kaga da yanzu tunda tana da ciki, kai za ka ci gaba in kuna ulati hamlin fa anfiqu alaihinna hatta yada'na hamlahunna.
يضعن
Kai za ka ci gaba da ɗaukan ci da sha da sutura da magani har sai ta haihu. Don kuma ta haihu sai a dawo kuma cinikin shayarwa.
شاير
Fa in arda'anakum fa atuhunna ujurahunna.
أجور
Allah ya ce to in ta gama ta haihu ta gama idda, yanzu ba ruwanka da ita, ba matarka bace, amma ga jaririnka, sai a zo a yi ciniki, a nawa zan shayan maka da shi? Ka ko matarka ce ai ba magana ciniki, kawai je ta shan nono. Amma tunda ka sake ta ta gama idda, sai ta ce nawa zaka biya ni? Malamai suka ce a duba kan yaron, a duba bakinsa. Idan mai tsukakken baki ne ya fi tsotso da yawa. Saboda haka sai ta maka kuɗi cewa to kullum 5,000. To shan nono abu ne mai sauƙi aka rama kalla. Wal walidatu yurdi'na auladahunna hawlayn kamilaini liman. Saboda haka 5,000 sau kwana 365, haulaini kamilaini, amma liman arada an yutimma rada wa fisaluhu fi amain. 5,000 kullum. Na'am. A za ta iya ma rage, ai ciniki za a yi. Fa in ta'asartum fasaturdi'u lahu ukhra.
فسترضع له أخرى
Allah ya ce ba daidaita ba, ko kai ka kasa biya, ko ita ta ki yarda, Allah ya ce a nemi wata ta shayar da shi.
تشاير
Ta ce to baiwa Allah, yanzu ke kin ce ba ki shayar ba, eh, kai ko ba za ka biya abin da ta ce ba, eh, to shikenan yanzu a nemo wata mata da take za ta iya shayarwa ko sana'ar shayarwa take yi, a biya ta ta shayar da yaron. Kuga duk matsala sai da Allah ya warware ta Alkur'ani. Ya san za a samu rigimar ka saki mata ta yi fushi ta wurgo ma jaririnka, ta ce ngo abinka, je ka shayar kai. A baki ya haƙuri, ta ce kai da ka sake ni na gama idda, na ruwa na da kai, ngo jaririnka. To yanzu an baka jariri, ya za ka yi da shi? Ce zo mana, zo mu daidaita, to mayar da ni, a sake sabon ɗaura aure tunda na gama idda, ka mai da ni in kana son shayar da shi, in kana so sai ka mai da ita. In kuma abu ya riga ya ƙare, cikon na uku ne, kaga ba magana mai da ita, yanzu sai magana shayarwa kuma, ko tai maka sauƙi ko kai mata sauƙi, a dai samu a daidaita don kada yaron. La tudarra walidatun bi waladiha wala mauludun lahu bi waladi.
بولد.
Allah ya ce ka a cuci uba ta hanyar ɗansa, ka a cuci ɗa uwa ta hanyar ɗanta, a daidaita, kowa ɗansa ne. Kai mahaifi ne, ita mahaifiya, kuma ɗan nan naku ne ku biyu, kai mai ɗaukar nauyi, ita mai shayarwa, to sai a daidaita don kada wani ya cutu. To sannan na huɗu, an la takuna alfurqatu qabla raj'ati an faskin aqdin nikah. Wato kada ya kasance rabuwar kuma an yi ta ne ta hanyar ɓata auren. Yanzu kamar auren da muka yi bayani jiya, mai fata wannan daga Sokoto. Kun ga wannan auren ai ɓata shi za a yi. To wannan ɓatawar da za a yi ba zai sa wannan mijin sabo da ya aure ta tana mata aure, tunda wancan mijin nata ya riga ya mai da ita kafin ta gama idda. To wannan mijin ba zai mai da ita ba, wannan sakin da aka yi shi na ruguje shi ne, fasku ne. So kada ya zama irin wannan sakin ne. Ko kuma irin sakin da wannan ya zo ya samu Annabi alaihi salatu wassalam, ya ce ya Rasulallah, ina da mata, wata mata ta shigo ta gan mu tare, ta ce ta shayar da mu muna yara, wai ta raya Annabi alaihi salatu wasallam ya ce kaifa wa qad qila, ya ce je ka ka rabu da ita, tunda dai ta ce ta sha da ku kuna yara, ka rabu da ita. To wannan rabuwa ba za a ce a yi kome ba, tunda dama da an san hakan ma ba za a yi auren ba. Ko mutum ya auri wata da suka sha nono, ko wacce ta zama ta haramta a gare shi ya aure ta, sai aka gano auren aka bata shi, to wannan ba magana kome a cikinsa. Sannan kada ya kasance bi'iwadin kal khul'i, ya zama hul'i ne. Shi dama hul'i ai matar ce ta yi don ta kuɓuta, to ya kuma za a mai da ita? Ba maganan mai da ita in ba daidaita aka yi a sake sabon ɗaurin aure ba. Amma ba za ka yi kome a cikin auren da matar ce ta nemi a biya ta kuɗi a yi hul'i ba. In aka yi hul'i shikenan, wato ba ka da ikon ka mai da ita, sai in kun daidaita sai a zo a sake sabon ɗaurin aure. Wannan shine abin da malamai suka faɗa. Sannan kuma ya zama ita komen ya zama munajjaza ce, ba za ka ce in kaza ya faru zan mai da ke ba, sai dai ka mai da ita yanzu, ko nan da lokaci kaza zan mai da ke. Ka mai da ita yanzu kawai, munajjaza ce, ka yi yanzu kawai, ba za ka raba ta zuwa ga wani abu a gaba ba, ba kuma za ka yi abin nan ba. Sannan raja'a ɗin nan, mai da mace tana cikin idda haƙƙi ne namiji, ba ya da iko ya rushe shi. Kamar misali ya ci matar ta ce to za ka sake ni amma ba ka da iko kuma ka mai da ni, an ƙwace ikon koma, to wannan ba zai yi ba. Ko ta ce to shikenan in ka sake ni to sharaɗin in shayar maka da yaro sai in ba ka da ikon kome, wato za ta ƙwace ikon kome ko shi ya wurgar da ikon kome. Wannan haƙƙin Allah ne ya bashi, ya ce wa bu'ulatuhunna ahaqqu bi raddihinna. So da haka ba da za a iskatin wannan haƙƙin daga kan miji, shi yake da ikon ya maidaita. Ko kuma ya ce na sake ki ba magana kome, to yana daga baya yana iya zuwa yayi komen, ko da ya rantse ba zai ba, sai ya kafara. Hakanan kuma kome yakan iya zama wajibi. Mutumin da ya saki matarsa tana jinin al'ada, in saki na ɗaya ko na biyu ne, maza ka umarce shi ya maza maza ya mai da ita, ya maza ya mai da ita. Wannan wajibi ne ya mai da matar da ya saki tana cikin wato jinin al'ada ko jinin biki ko bayan tsarki an yi mu'amala aure da ita da makamantansu. Sannan kuma raja'a ba ta buƙatar sabon sadaki, wato mai da mata ba sai an ce kawo sadaki ba, ba kuma sai waliyinta ya yi izini ba, ba kuma sai matar ta yadda ba, ko ba sai an sake sabon ɗaurin aure ba, ba kuma sai an yi siga ba. Daka wannan raja'a kawai haƙƙi ne, a ce kawai an mai da mace shikenan ta koma, in ba ta so sai kuma a shiga babin kul'i. To idan mace tana yin idda, a nan ne ake samun matsala. In tana idda sai kaga an kore ta daga gidan, kafin ma ta gama idda ta kwashe kayanta. Yanzu akwai wani ya saki matarsa sai ce ki yi zaman ki a gidan, abinci da abin sha da sutura da magani har da ma kuɗin mai da za ki dinga tada inji don ki sha fanka, duk zan dinga biya har ki gama iddaki. Sai iyayenta suka ce ke da ya sake ki dan baki da zuciya ki ci gaba da zama a gidansa, kwaso kayanki ki dawo gidanku. To wannan Allah ce la tukhrijuhunna min buyutihinna wala yakhrujuna illa an ya'tina bi fahishatin mubayyana. Wannan abin da mutane suke yi, ko iyaye ko miji, ko ita matar ta yi fushi ta kwashe kayanta bata gama idda ba, ko kuma miji ya kore ta bata gama idda ba, ko iyayenta su je su ɗauko ta a gidan bata gama idda ba, to wannan ya saba wa doka. Allah ya ce kakka fidda su daga gidan, kak kuma la'alla Allah yuhdithu ba'da zalika amra. Zamanta a kusa, in akwai gyara sai ka ga nan da nan an shirya an daidaita. Da haka baya halatta ta fita daga gidan ko a fitar da ita. Sannan lokacin da take idda, ciyar da ita yana kanka har sai ta gama idda, komai tsawon iddar kai za ka ci gaba da ciyar da ita har sai ta gama, inda saki na ɗaya ne da na biyu. Sannan mutum ya saki matarsa ya ce zai mai da ita, to ya sanar da ita ya mai da ita. Kamar mai tambayar mu na jiya na Sokoto, kun ga ya ce ya gaya mata, ya gaya ma waliyanta, babarta ma an gaya mata, amma su ce ita bata yadda da wannan koman ba. A hakan ne ta ƙarasa iddata, wanda tunit mata aure ce, ba kuma yadda za ta ƙarasa idda a lokacin da mijinta ya ce ya mai da ita. Yasa muka ce matan mijin farko ce. To dole ka sanar da mace. Amma da mutum zai yi shiru, ka bari a zuciyarka, na mai da ke amma a cikin zuciyata, baka gaya kowa ba, baka gaya kowa ba. Ita ta yi iddata, ta yi al'ada ta ɗaya biyu, mai al'ada ce ta gama, sai da ta yi aure sai ko mutum ya zo ya ce wallahi matata ce.
To ina hujja? Ai na mai da ita. Wa ka gaya wa? Ban gaya wa kowa ba. Innamal a'malu binniyat. A zuciyata aka ce, to za ka aure ta a zuciyarka ka aure ta? Ba zuwa kai kace ka ba auren a zuciyarka ne, ba zuwa kai ka faɗa ba? To in ka sake ta a zuciyarka ka sake ta? A'a, to in za ka yi komai ma ba a zuciyarka za ka yi ba. Faɗa mata za ka yi, yadda ka gaya mata ka sake ta, haka za ka gaya mata ka mai da ita. Amma da mutum zai mata test, ya mata test ya mai da ita, kamar yadda ya mata test ya sake ta, sai ta ki karanta test ɗin ko ta ki duba ko bata buɗe wayarta ba, ko wayarta ta lalace, test ɗin amma yana ciki. Sai da ta gama ya zo ya ce, ke ai na miki test, ce ai ban gani ba. A sai a duba date na test ɗin lokacin da ya shigo. Idan ya shigo date ɗin ya nuna kafin ta gama al'adanta ne, in mai al'ada ce ko mai haihuwa ko mai watanni, to sai a duba sai a mayan masa da matarsa based on wannan. Wannan iyaye za su yi, alkali zai yi, masu sulhu za su iya shiga su gyara wannan. Shin matar da mutum ya saka za ta iya yin kwalliya? Mutum ne ya saki matarsa, an ce ta zauna a gidan, shi ma kuma yana gidan, tunda yanzu sun daina haɗa ɗaki, kuma ta daina masa girki. To ya za ka sake ta ta yi ma girki? Sai dan ita ta yi na kyautatawa, amma yanzu babu girkin wajibi a kan. To sai ya zama za ta iya yin kwalliya, in ka zo za ka wuce kui cross, kui cross, kui cross, a haka dai har ka huce. Za ta iya ko ba za ta iya ba? Sannan kuma kai me ya halatta ka kalla a jikinta? Shin za ka iya shiga ɗakin da take? Tunda yanzu wannan sakin da kai mata wani ɗan ƙaramar rabuwa ce, kawai ba a ƙarasa ba ne, an baka dama ne ku shirya. To za ka iya shiga ɗakinta? Malamai suka ce anya kuwa ka a baka ka shiga ɗakin nan in dai ba da niyyar kome ba. To ta yaya za ka yi koman? Suka ce za ta iya masa kwalliya, amma wato kada ya wuce a inda niyyar kome ne, zai iya ganin kwalliyar kuma zai iya shiga ɗakin, amma sai in ya niyyar komawa. Shi yasa mazhaban Malikiya su suna ga in ka saki mace duk wani dokokin ajanabiya kusan rabi ya hau kanka. Za ka so a gurin su wannan kwalliyar ma ba za ta yi maka kwalliyar da za ka shiga ɗakin ta ba, sai dai ku dinga cross a tsakar gida. Shin mutumin da ya saki mace tana tsakar idda zai iya ƙara sakinta tana cikin idda kuma? Ya sake ta ɗaya, to kafin ya ce ya maida ta zai iya ƙara mata ɗaya? Su Malikiya sun ce ƙwarai. Akwai wanda na sani ya fushi ya saki matarsa saki ɗaya. Ta ce to ina da haƙƙin zauna a gidanka, ya ce to na ƙara ɗaya. Ta ce haba haba, ya ce na ƙara ɗayan ma. Wai shi gidan ne ba ya son ta koma, za ka a cikin iddar ya maida ya yi biyun. To wannan a mazhaban Malikiya wannan sakin ya yi. Matarka da take yin idda za ka iya mata kul'i, za ku iya li'ani, za ka iya sake maimaita mata wani sakin akan wani saki, za ka iya mata zihari, sun ce za ka iya ila'i duk a kanta. Za ka suka ce matarka ce, don haka shine abin da jamhuru suka faɗa. Amma Shekul Islam shi yana ganin cewa gaskiya wannan sakin bai kamata a ce saki sai bayan kome ya kamata a kuma yinsa. In mutum ya saki matarsa kai ya mai da ita, kai ya ƙara sakinta sai bayan ya dawo da ita, sannan ne take mahallin yin saki na biyu.
Ya dawo da.
Su kuma sun duba, a ai matarka ce, tunda zaka iya mai da ita babu sabon aure, sabon ɗaurin aure, kenan kai mata saki ya faru. Wannan saɓani na malamai, amma dai mu muna kan abin da mazhaban Malikiya ta faɗa, domin shi ake amfani da shi a kotu idan rigima ta rikice. Sannan kuma za ta iya cin gadon sa, zai iya mata wani sakin, zai iya zihari, zai iya li'ani, zai iya ila'i, zai iya gadon, za ta iya cin gadon sa mutuƙa tana cikin wannan idda ta talaqu raji'i. Sannan koman nan ya ake koman? Wasu sun ce bil qauli, ka ce na mai da ke, a wannan ƙarara ke, na mai da ke, na mai da ke, na dawo da ke. Sai me? Wa taɓa yin komai a nan mujiya ya faɗa? Na mai da ke, na dawo da ke, mun daidaita, mun shirya, ba komai, komai ya wuce. Kuma za ka iya yi bilfi'il. Yanzu wani da ya saki matarsa, dama ɗakinsa ɗaya, ta yi ta yi ta yi ta gaya abin ta ci kwalliyarta, ta yi girkinta, ta zuba kayan ƙamshi a abin ɗin nan, ta yi turaren ɗaki, ta yi turaren jiki, ta yi komai, yana fushi. Sai ta zo ta hau kan gado ta kwanta, shi kuma sai ya kwanta a ƙasa, saboda yana cikin fushi. Malam ƙanshi yana ta dukan mutuminka, kowa yana sai ta ji shi a baya kwanci. Ta ce me ya faru? Ya ce murginowa ne. To kai Dan Allah, ka taɓa jin murginowa daga daga ƙasa zuwa sama?
Daga ƙasa zuwa
Kamata ya murgino daga sama ne a faɗo ƙasa, amma shi da yake na so a daidaita sai murgina daga ƙasa ya koma sama. To kaga wannan ya nuna ya nemi a daidaita kenan, ya dawo, amma ba ƙarara ya faɗa ba. Da haka akwai kinaya, wannan kinaya ce ta ya dawo tunda ya murgino sama. Kaga an daidaita kenan. To sannan zai iya zama bilfi'il kuma, kamar jima'i da magabatansa. Sannan wasu malamai suna ga sai mutum ya sa shaida, idan mutum ya saki mace ya kafa shaida, wa ashhidu Zawai adilin minkum.
Zawai adilin.
Bisa wani da ya saki matarsa ya zo ya ce ya saki matarsa bai sa shaida ba, ya maida ta bai sa shaida ba. Ya ce ko ka sake ta ba akan sunna ba, ka maida ta ba akan sunna ba, je ka sa shaida yanzu. Abin amfanin shaidar shine tayawa ɗaya ya mutu, ko kuma ta gama iddar ta yi musun cewa baka mai da ita ba. Amfanin shaidar, su za su zo gaban kotu ko gaban kwamitin sulhu su ce lalle ya gaya mana ga date. Shi yasa amfanin date ɗin koman da date ɗin ɗaurin aure suke da mahimmanci. Mu masu yin sulhun aure, mafi yawa date ɗin ɗaurin aure yana taimaka mana an samu matsalar ciki. Wani cikin sai ga kafin wata 5 har an haihu. To sai a zo a ce to ya za a yi da, sai mu ce a kawo mana invitation na ɗaurin aure da date ɗin da aka ɗaura. Wannan yana taimaka mana wajen gano da cikin aka shigo ko a gidan aka same shi. Wasu malaman suna ga kafa shaidan nan wajibi ne, wasu na ga mustahabbi ne, su ne Malikiya, ko muna tare da su cewa a tunda kisoshi sun faru da yawa an yi saki din ba a sa shaidan ba. Sannan idan aka samu saɓani tsakanin miji da mata akan ita ta ce ya mai da ita, shi ce bai mai da ita ba, wata ce bai mai da ita ba, shi ce ya mai da ita, to magana da za a ɗauka shine kafin ta gama idda za a ɗauki maganar miji ne, amma ya kawo hujja. Alƙaulu ƙauluhu ma albayyinati. Ya kawo a ce to kai maganar ka ita muka ɗauka, amma ka ƙaro shaida, kawo shaida. Idan kuma tana tsakan iddan ne abin ya faru, to sai a ɗauki maganarta. To sai mas'ala ta ƙarshe, mas'alatul hadami. Wannan mas'alar kwanan can ma a filin da muke amsa tambayoyi na tambaya mu ɗin ilimi, wani ya yi min tambaya akan wannan. Yace malam, idan mutum ya saki matarsa saki ɗaya bai mai da ita ba har ta gama idda, kun ga yana iya shigowa a sake ɗaura musu aure. To bai shigo an ɗaura musu auren ba sai ta auri wani, shi ma wancan sai ya sako ta ta gama idda, shi kuma sai ya aure ta. To yanzu wannan mijin da ya ratsa ya rushe wancan ɗayan, ko yanzu ta dawo da wancan ɗayan? In ya sake ta yanzu sai a ce biyu, in ya kuma a ce uku, ko kuma saki biyu ya yi mata bai mai da ita ba har ta gama idda wani ya aure ta, wancan ɗin kuma ya sako ta ta gama idda shi ma ya aure ta, to ta dawo da saki biyun nan yana nan, ko kuwa wancan mijin kamar yadda yake rushe uku, ko ya rushe biyu ma ya rushe ɗaya?
Na'am.
Ita ce ake kira mas'alatul hadami. In kana karatun fikihu ka ji an ce mas'alatul hadami, ba ana nufin mas'alar rushe gida ba ko rushe katanga ba. A faqihu, a istilahin fuqaha, in an ce mas'alatul hadami ana nufin rushe saki ɗaya da rushe saki biyu ga matar da ta yi aure bayan mijinta ya sake ta saki ɗaya biyu, in ta yi aure ta fito ta dawo gidansa, ta dawo da waɗancan sakin. Yanzu in ya mata ɗaya ya zama an haɗa da waɗancan ya zama uku. In da ɗaya ne, in ya mata yanzu ya zama biyu.
Ɗaya ne.
In da biyu ne, in ya ƙara mata ɗaya ya zama uku. To wannan mas'alar babu hadisi ne ƙarara a kanta, shi yasa saɓani ya faru tsakanin sahabbai. Amma bari in gaya muku adadin waɗanda suka ce, yawan sahabban da tabi'ai da mazhabobin da suka ce idan an yi saki na in ta dawo, ta dawo da sakin yana nan, wato wancan rabuwar a kanta za a gina lissafi, bai rushe ba.
Na'am.
Masu wannan ra'ayi akwai Sayyidina Umar,
Ɗaya.
akwai Ali bin Abi Talib, akwai Imran bin Hussein, akwai Abu Hurairata da wasu sahabbai da yawa.
Biyu. Uku. Huɗu. Na'am.
A cikin tabi'a akwai Sa'id bin Musayyib, akwai Al-Hasan al-Basri, akwai Sufyan al-Sauri, akwai Muhammad bin Hassan, akwai Malik bin Anas, wato Malikiya kenan, akwai Imam Shafi'i, Akwai Ishaq bin Rahawai, akwai Abu Ubaida, akwai Abu Saur, akwai wata ruwaya daga Imamu Ahmad, kuma shine kaulin Ibn Munzir.
Ɗaya.
Wannan dandazan gayyar masu martaba, masu girma, maɗaukaka, su suka tafi akan cewa idan mutum ya saki matarsa saki ɗaya ko saki biyu, ta je ta yi aure ta dawo, wannan sakin in ya kuma sakinta a kansa za a ɗora lissafi. Sai ɓangare na biyu, waɗanda suka ce a'a, in dai har wanji zai rushe ɗaya, zai rushe uku, to min babu aula ya rushe ɗaya ya rushe biyu. Da haka su a gurinsu in har ta yi aure ta dawo, to yanzu sabon lissafi za a yi. Amma da kai ne ka ɗaura auren da ita, ku gane bambanci, wani fa ta aura, amma in kai ta aura wani bai ratsa tsakiya ba, kaga wannan lissafi yana nan.
Na'am.
Saɓanin akan wani mijin ya zo ya aure ta, ba kuma saki uku kai mata ba, ɗaya ne ko biyu, wani mijin ya aure ta, to in ta dawo wancan lissafin tsoho yana nan. To masu ganin cewa babu wannan lissafin tsoho, akwai Abdullahi dan Umar, akwai Abdullahi dan Abbas, akwai Malam Ata'ul Kurasani, akwai Malam Nakha'i, akwai Shuraihul Qadi, akwai Abu Hanifa, akwai Abu Yusuf, akwai wata ruwaya daga Imam Ahmad.
Ɗaya. Biyu. Na'am.
Ya za a yi kenan?
Wancan sun fi yawa.
To ni in ni ne, ni a guri na na fi zaɓen na farkon, na fi gamsuwa da fatuwar ta farkon. Da kan an tambaye ni cewa idan mutum ya saki matarsa saki ɗaya ko saki biyu, ba su daidaita ba har ta gama idda, ta je ta yi wani aure, wancan mijin kuma suka rabu, ta gama idda, wannan mijin ya aure ta, in an tambaye ni shin wannan sakin na baya ɗaya da na ko na biyu yana nan? Ni ca nake yana nan.
Na'am.
Ga madogara ta. Amma kai in ka ce baya nan, ka dogara da wannan sahabbai a babin fatawa, ba zan ce maka kayi laifi ba, don fatawa ce tsakanin sahabbai, tunda har su ma suka saba, to kaga ya nuna ba kuma samu hadisi karara da aka wa Annabi sallallahu alaihi wasallam tambaya ya ce ga yadda za a yi ba, fahimta ce daga Alqur'ani. Da haka zaka ɗauki kai wanda ka fi gamsuwa da shi, saboda abin da yasa na ɗauki wannan, idan mu da muke sulhu sulhun bai yi ba, to kotu ake tafiya. To an je kotu kuma wannan za a tarar. To ƙaran ba da fatawa da wanda an je kotu alƙali zai goyi bayana, da wanda zan yi fatawa a je alƙali ya rushe. Kun ji hikimar da ta sa na ɗauki wancan ɗin, saboda shi ya fi dacewa da shari'a, da in an je kotu alƙali zai ce eh, wannan fatawar da malam ya muku ko wannan fatawar da aka yi muku ita ce ta dace da abin da ke rubuce a gabana, don haka na zartar.
Na'am.
Shi kuma hukuncin alƙali daban, fatawa daban. Ita fatawa in ta maka ka ɗauka, in bata maka ba ka batta. Shi ko hukunci ba tambayar ka ake ba, za ka zo kotu alƙali ya ce to kai wace mazhaba kake so in yanke maka hukunci da ita ba. Abin da ke hannunsa rubutacce, ko Shafi'iya kake, ko Hambaliya kake, ko Hanafiya kake, ko Zahiriya kake, ba abin da ya damu alƙali, abin da ke gabansa zai maka hukunci da shi. Da haka shi yasa kakka dinga yin fatawa in dai ba hadisi ka samu ƙarara ya saba wannan fatawa ba, kakka dinga yin fatawa ta dinga sabawa mazhabar da kake ciki. To mu nan Najeriya duka Malikawa ne, da haka muna nan 'yan malikiyan mu. In ka ga a wata mas'ala mun fita daga Malikiya, to fatawar sabawa wani hadisi ta karara ko wani kauli rajihi. To a wannan mas'alar sai mu ce to a wannan mas'alar muna tare da wancan hadisin, domin magana Annabi sallallahu alaihi wasallam tana kan magana kowa, tana sama da magana kowa. Nan za mu tsaya, mas'ala dai bata kare ba.
Na'am.
Eh, sai haƙuri saboda dai haka za a yi ta tafiya din. Wannan gurin na gaya muku ba gurin sauri ba ne, ayoyi ne 26, amma Ramadan ɗin ba zai ishe mu gaba ɗaya mu fassara waɗannan ayoyi 26 ba, in dai za mu bi su kaɗan kaɗan. Wani ɗalibi ya rubuto yana ba da shawara, ya ce kamata ya wannan tafsirin da aka yi na bana akan mas'alar auren nan a mai da shi littafi, a rubuce shi ya zama littafi. To wannan shawarar za ta yiwu. Da haka ku Allahu akbar, Allahu akbar, kowa ya je ya ɗauki guda ɗaya ya rubuce duk abin da aka faɗa, ka rubuta, kaka tsallake ko kalma ɗaya, saboda ba editing za ka yi ba, kwafi za ka yi. Ka rubuta duk abin da aka faɗa. In aka gama rubutawa, to kuma akwai kwamiti na editing, abin da aka maimaita aka maimaita za su cire shi, sai a tsara shi sai ya zama kamar littafi. To kaga wannan zai fa'idantar bayan ya kasance sauti, wata ran sautin za a neme shi a rasa.
Amma shi littafi zai iya zama cikin abin nan. So waɗanda za su ba da sunansu su yi wannan aiki na rubutu suna iya samun Dr. Muhammad Lawan ko Dr. Baba Kulo ko sauran 'yan kwamiti su ba da sunansu, kowa sai ya ɗauki na rana kaza. Shi za ka je ka zauna, duk abin da ka ji ka rubuta, amma banda wurin da aka ce Allahu Akbar. Iya ni abin da nake faɗa za ka dinga rubuta, kai ta rubuta, ka samu ko a wayarka sai ka tura, ko a Word ko a kwamfuta, ko kuma ka rubuta da takarda ko ka kwafa da bairo, duk dai ka yi. In ya so sai ka kawo. In aka har haɗa gaba ɗaya ya haɗu, to sai kuma a bawa ɓangaren editing. Su kuma ƙwararru ne wajen shirya magana, su ga cewa wani abu ne aka maimaita shi sau biyar, sau 10, in ya so sai a rage shi, saboda shi littafi daban, magana kuma daban. Sai a tsara shi, in ya so insha Allahu za a samu wanda zai buga. To muna fata abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada, inda muka yi tuntuɓan harshe ko muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana. Gafata malam, ba ni da halin fidda kai na mutum 10, sai aka bani na mutum 10, wai sai aka ce ba zan ci ba sai dai na fiddawa kaina. In jiwa? Ai shi fidda kai ko ka bayar ne ko a baka. Lokacin da baka da hali, to ka faɗi daga cikin masu bayyawa, ka koma cikin masu karɓa. So da aka to kai da ka karɓa kuma ka bawa. Shine an ka karɓa ci za ka yi. In an baka ai ba wani za ka, in ka ba wani to kai kuma yanzu ya za a kenan? To me amfanin baka? Ko a baka ne ko ka bayar. So in ka baka da halin da zaka bayar, sai ka koma cikin masu karɓa. So da haka yanzu kai halinka ya nuna kana cikin masu karɓa ne. In an baka sai ka je ka ci kai da iyalanka. Kuma in aka ce misali kai ka ba wani, shi ma da aka ba sai aka ce ya ba wani, to kaga abin zai ta zagayawa kenan, ba a san inda zai faɗa ba. Kuma so ake a wadatar da mutane su samu abin da za su yi tuwon sallah a ranar. Malam, mai hukuncin wanda ya san gaskiya da za ta taimaki al'umma amma ya ɓoye gaskiya saboda tsaro ko tsoro? Eh, akwai inda ake ɓoye gaskiya idan ka san gaskiya za ta jawo rikici ko ta jawo rigima. Ba komai aka sani ake faɗa ba, ba kuma komai ya taso sai ka tsoma baki ba, ba kuma komai ne za ka yi magana ba. Kamata ya ka san kiman magana, ka san inda ya kamata ka saka ta, ka san kuma cewa in ka faɗi magana matsala za ta ware, ba ƙara matsalar za ta yi ba. Shi yasa a lokacin sahabbai an tashi fitina ta taso sai su ja bakin su su shiru. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ana halin fitina, ka gan kayi magana ƙara wuta za ta yi, ƙara rudu za ta yi, hayaniya za ta ƙara kawowa, to sai ka ja bakin ka kai shiru. Ba kuma wanda ya sai sa ka kai magana dan ba aikin sa kake ba. To da haka wannan yanayi, in an shiga yanayi na wannan zaka iya yin saboda tsoro, tsoron ma za iya sa ka ƙi maganar. Tsoron za a kashe ka ba ka shiru ba, tsoron za a cutar da kai sai ka shiru. Baka raja mina khaifan ya taraqab, sai ka shiru. An ce me ka ce tsoro nake ji, in kan jarumi ne faɗi.
Yawa.
Ko ka ja baki ka shiru. Saboda haka akwai yanayi, yanayi, yanayi. Akwai yanayi da za ka yi magana, akwai yanayi da rashin magana shine magana.
Ƙwarai.
Saboda haka shi yasa aka ce wanda ya imani da Allah da ranar lahira ya faɗi alheri ko ya shiru. Akwai lokacin da yin magana ya fi shiru, akwai lokacin da yin shiru ya fi magana, akwai lokacin da magana sai ka lissafa ta. Sayyidina Ali, Allah ya ƙara masa yarda, yake cewa ba za ka gaya wa mutane wata mas'ala da tafi ƙarfin ƙwaƙwalansu ba sai ta kasance fitina ga wasu.
Haka yake.
Ya ce kuna so a dinga ƙaryata Allah da manzansa? In kuna faɗan maganganun da bai kai ƙwaƙwalen mutane ba, to za ku iya haifar musu da fitina. Yana na cin Sahihul Bukhari. Shi yasa wani abin shiru ya fi. Malam, idan menene wannan? Oke, yake cewa idan shika ya kasance guda uku ne ta yi aure, za a sake sabon a to ai uku ma, ai ba magana uku muke ba dama. Shi uku dama an yi uku ta yi aure, ai wannan ukun sun rushe, sabon lissafi za a kare. Dama uku ne ƙarshen ai. Fa in tsallaqaha
Fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghayrahu.
Fala tahillu hatta tankiha zawjan ghayr. Fa in tsallaqaha nabiyyu fala juna alaihi ma an yataraja'a in dhanna an yuqima hududallah.
Fala junaha
Saboda Allah ya warware wannan a cikin ayar da muka karanta cewa idan miji na farko ya mata saki na uku, to ba ta halatta a gare shi har sai ta yi aure. Sai ce in kuma ya sake ta, yana nufin mijin na biyu, In ya sake ta, to shine take da iko ta koma gidan mijinta.
Na biyu.
Amma mun faɗi auren kala nawa ne? Biyar ne. Muka ce huɗu daga ciki, uku daga ciki an yi ittifaki ba za ta koma ba domin auren haɗin baki ne.
Ɗaya daga ciki an yi saɓani, ɗaya kuma an yi ittifaƙi za ta iya komawa. Mun ba da misali ma wani ustazu da aka sa shi a wannan matsalar. Gudunmawa ta alat 17,550 daga makarantar Zaid bin Thabit, 10,000 daga Habiba Sani, mafiyata da 'yar uwarta da ita kanta, Allah biya musu bukatunsu. 25,000 daga Baba Yusuf, 10,000 daga Nadiya ko? Nadiya Abdullahi. Da wannan wani suna ne dai gashi ne yadda muka gani haka muka karanta, wanda ya ji ba a karanta sunansa daidai ba sai ya haƙuri. 5,000 Safiyanu Muhammad, 10,000 daga Amina Abdurrahman, 5,000 daga Jibrin Abdulaziz, 5,000 daga wani bawan Allah, 15,000 daga wasu bayan Allah, 43,000 daga ɗaiɗaiku, 11,800 daga ɗaiɗaiku shi ma. Sai yadin shadda goma goma guda 10, sai atamfa ita ma guda 10 daga Alhaji Baffa mai kamfanin Yambeli. To Allah saka da alheri. Kayan sallah guda 60 ga marayu maza da matansu daga Profesa Sadiq Umar Abubakar. Profesa, Allah saka da alheri. Takalma kafa 60 daga Dr. Abubakar Sani Abdullahi a ba marayu. Allah biya musu bukatunsu, Dokta, Allah saka da alheri. Mahaifina, sai masu addu'o'i, mahaifina da mijina suna cikin halin ƙaƙanikayi, a taya mu da addu'a Allah ya warware musu.
Amin.
Ina da yara mata shida, Allah ya ba su mazaje na rai. Allah ya fito miki da yadda zaki aurar da duk mutumin da ta ce ko mace ko namiji ya ce yana da 'ya'ya mata a gabansa, wallahi ina tausaya masa.
Ƙwarai.
Saboda in kana da 'ya'ya mata kullum gaban ka faɗuwa yake, kada wani mugu ya zo ya lalata maka su. Sannan kuma in ma mai auren ya zo, kana tunanin wa za ka ba, ba za ta dawo ba. Sai ka ba wani wata 6 sai dama da ita gida. Shi yasa sai mun dinga sujjada muna yi wa Allah kuka. Allah ka bani 'ya'ya mata a zamanin da mutane kaɗan ne suke da kirki. Allah ina roƙonka ka haɗa su da mutanen kirki waɗanda za su riƙe su da amana. Allah ka tsare su daga kuraye su kawo musu farmaki. Don wata tace mu malam mutum huɗu suna zuwa neman aure na, amma kowanne sai ya kawo hannuna, hannu zai taɓa ni in kore shi. To kaga wannan ta nuna mutum ne kirki ce. Tace so huɗu ba samu ne ba ai ba, amma kowa zo, ko zo da maganar wasa ko zo da zancen banza. Tace ni ko ba na yarda da wannan. Saboda haka kullum ina shawartar mata da kar su ba da kofawa kuraye su bata musu rayuwa kuma su gudu su basu. Allah ya kawo muku mafita. Duk wanda yake da ya mace a gabansa yake son ya aurar da ita, Allah ya kawo mata miji na gari. Allah ya tsare masa mutuncinta da tarbiyyarta. Allah ya tsare ta daga duk abin da zai bata mata rayuwa, ya kawo mata miji na gari. Ina neman addu'a Allah ya bani me addu'a kuma shekara 5 ina neman aiki a sa na addu'a. To Allah ya kawo yadda za yi. An yi kidnapping ɗin ɗan uwana, suna neman miliyan 20, a taya mu da addu'a. To Allah ya kawo mafita, Allah ya kawo sauƙi. To shi harkar kidnapping ɗin nan da an ce kuɗi a hannun mutane suna shan wahala, kuma tunda aka ce an dawo da cash ɗin nan kuma sai yanzu kidnapping ya sake dawo. Wannan musifa ce. Ba kuɗi a hannun mutane musifa, kuɗi ya dawo musifa. Wallahi mai istighfari.
Ƙwarai.
Ba maganan kuɗi ko rashin kuɗi ne zai ware matsalar nan ba, kawai mu koma ga Allah, mu istighfari, mu tuba, mu gyara halayenmu. Kun ga da an ce ba kuɗi muna ta tsitsi tsitsi, kuɗi ya dawo kuma yan kidnapping sun dawo. Miliyan 20, ina za a samu miliyan 20? Kuma haɗa wani shari'i su ce sababbi ko su ce tsofaffi rabi sababbi rabi. Wannan musifa Allah ka mana ƙarshen ta. Allah ka shiga lamarin nan namu. Allah yadda kai mana maganin wasu matsaloli da yawa da suka fi ƙarfin mu, Allah kai mana maganin ita ma wannan matsalar. Sauran masu bukatu na alheri duka muna tawassuli bi asma'illahi husna wa sifatihil ula. Allah ya biya mana dukkan bukatunmu. Allah ya tsare mana abinki. Allah ya inganta rayuwarmu. Waɗannan darare masu albarka, Allah ta'ala ya sa duk abin da ake raba na alheri a ciki muna da rabo. Allah muna roƙonsa afuwarsa da rahamarsa da jin kansa da yake raba, Allah ya sa muna da rabo. Allah ya mana gamdakatar da daren Lailatul Qadari. Abinda Allah ta'ala Annabi alaihi salatu wasallam ya faɗa na gafaran nan guda uku, Allah ya sa mu samu. Man qama ramadana imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min zambihi, Allah ya sa muna ciki. Man qama Lailatul Qadr imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min zambihi, Allah ya sa muna ciki. Man sama ramadana imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min zambihi, Allah ya sa muna ciki. Allah ta'ala duk abin da zaka raba na rahama da jin kai da albarka da alkhairi da gafara da shiga aljanna da yafa zunubi Da saukar da albarka da jin kai, Allah ka sa duk muna ciki. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.